Gafarta mana. Ku karanta wani littafi da ake cewa Cigarette Smoking, wanda wani shehu malami Farfeso Akande ya ainihin wato rubuta. Ya yi magana akan illolin da just common taba sigari take haifarwa. A ciki yake cewa, na'am. Kai, lahiya lahiya nan muna ji kun kawo mana wanda bai da amfani. Hausawa suka ce wajen neman gira rasa ido. Allah ka gafarta mana. A ciki yake bayyana cewa ganye na taba sigari, ganyen kawai yana kunshe da chemical compounds da sun kai wajen 3,000. Chemical compounds wajen 3,000 da ke ciki, mafi yawansu suna cutar da gangar jikin ɗan adam. Ya ce a sanadiyar haka, mutumin da yake zuƙar taba sigari, wannan hayaƙi da yake zuƙa yana haifar da matsaloli da yawa. Yana daga cikin abin da yake haifarwa ciwon zuciya, yana haifar da ciwon huhu, yana kawo matsala wa gudanar jini, yana ainihin wato haifar wa ɗan adam ciwon hawan jini ko ya ƙara haɓaka shi. Wato yana haifar masa da matsaloli waɗanda banda Allah maɗaukin sarki babu wanda ya san iyakarsu. Wannan wanda yake zuƙa, kun san inda bala'i yake? To wanda yake fitarwa waje, wannan hayaƙin da yake hurowa, wanda ke gefe bai ji ba bai gani ba ya shaƙa, shi kuma ya ma fi bala'i fiye da shi wanda ya shaƙa a cikinsa. Daga cikin jarabawa da suka yi, sun samu wasu matan ƙauye masu yawa suka musu rijista, suka ce sun ɗauke musu duk sanda ba su da lafiya, asibitin su za ta ba su magani kyauta. Wannan a Turai ne aka samu wasu likitoci suka yi wannan gwaji. Me yake faruwa? Wayannan mata ƙarshen rayuwarsu kowace ciwon da ya zama sanadiyar ajalinta da aka bincika yana da alaƙa da hayaƙin tabar da mijinta yake hurarwa tana shaƙa. Daga cikin binciken da suka yi, sun samu karnuka, suka rinka hura wa karnukan hayaƙin taba. Za a hura musu da safe, za a hura musu da yamma. Bayan wani lokaci da aka zo aka yi wa karnukan test, kowane kare a ciki ya kamu da ciwon da zai iya zama ajalin shi. An samu mata waɗanda suke auren masu shan taba, suka yi musu test, abin da ya faru da su kenan. To ba nan yake da hatsari ba, mata wacce take da ciki, mata masu ciki, wanda tana da ciki, mijin yana zukar taba yana hurarwa, ita kuma tana shaƙa, suka ce jariran da za su haifa, nauyin jariran ba zai kai nauyin sauran jarirai ba, sannan girman jaririn da lafiyarsa ba zai kai na sauran jarirai ba. Wannan tabar da yake hurowa ita tana shaƙa za ta cutar da hatta jaririn da ke cikin cikinta. Sannan an tatsi nonon wasu mata masu shayarwa waɗanda ba su ke shan tabar ba, mazajensu ne ke shan tabar, suna hurar da hayaƙin, su kuma tunda suna cikin ɗakin dole za su shaƙa. Sai aka samu hatta cikin madaran nononsu da jariran za su sha akwai burbuɗin wasu wato chemical, burbuɗin bala'in da ke cikin hayaƙin tabar da suke zuƙa, sai da aka same shi a cikin madaran nonon su da suke ba jarirai su sha. Kenan wannan yana cutarwa ko baya cutarwa? Kenan kashe kai da halaka kai, wannan baya kiran shi wayewa, sakarci ake kiran shi. Shi yasa in ka kalli ƙasashen Turai, su karan kansu suna ta ɗaukan matakai da campaign na ya za su yi da irin wannan bala'i da ya same su, saboda sun samu kansu cikin halin kakanikayi, sun shiga halin ni'iyasu, sun rasa inda za su sa kansu saboda bala'in abin da suka kirkiro wa kansu da sunan wayewa irin ta zamani. Allah ka gafarta mana. Yana daga abin da wannan lalatacciyar wayewar ta zo wa al'umma da shi, yaɗu.